Yaya kuma? Eh? Me yake damun ki kuma kika shigo kina kuka? Ba komai. Kin taɓa ganin mutum ya zauna haka siddan ya ringa kuka babu dalili? Ba komai. To ko faɗa kuka yi da 'yar uwar taki? A'a. Komai ba komai? Na tambaye ta ita ta gaya min, tunda ke ba za ki gaya min ba. Amma babu dalilin da zai sa a ce mutum ya dinga kuka, ya dinga kuka babu dalili don jin daɗi kawai. A'a. Mu je ciki, ita na tambaye ta za ta yi min bayanin yanda.
Wallahi Umma, babu wani saɓani da ya shiga tsakanina da ita.
To ai ko in dai haka ne, gaskiya wannan abun akwai abun mamaki a cikinsa. Akwai abun al'ajabi. To ni ba haka ba, ko yarinyar nan ko shafa aljanu ne ya same ta?
To ai ni gaskiya Umma, wannan abun ya sa ni cikin damuwa. To ni har yanzu ban fahimci abin da yake faruwa ba.
Kuma ba yadda mahaifinku bai yi ba. Ya kaɗa ya raya akan ta gaya masa me yake damunta, ta ce masa babu komai.
Ikon Allah. To yanzu ina take?
Tana can a ɗaki a kwance, ba kuma ta da abin da take yi daga kuka sai kuka. Abinci ma rabon da ta ci abincin gidan nan, ni kan hanna manta, mun kuma rasa yadda za mu yi da ita.
Bari in je in same ta a ɗaki. In ji ko ma me. Haba ‘yar uwata. Ashe akwai wani abin da zaki ɓoye min a cikin duniyar nan? Wallahi na yi mamaki. Amma ban yi mamaki ba idan kika ɓoye wasu Umma abin da yake damunki. Amma zan yi matuƙar mamaki idan kika ɓoye min abin da yake damunki. Ina amfanin shaƙuwar tun muna yara har muka girma. Ba ma zaton akwai abin da zai raba mu har sai da aure ya zame mana shamaki. Ashe akwai lokacin da wa'annan abubuwan duk za su gushe tsakaninmu.
Kada ki yi tunanin waɗannan kalmomin da kika ambata su za su kawar, illa wani sabon al'amari da yake zuwa ya fi ƙarfinka, babu yanda za ka yi.
Yanzu wani irin abu ne yake damun ki da har kika shiga damuwa?
Babu wani abu, tsakanina ne da zuciyata.
Yanzu kin san abin da nake so da ke. Ina so ki koma gidana da zama. Wannan shi kaɗai shi zai sama min kwanciyar hankali a rayuwata. Gaskiya wannan abin ya sa mu cikin damuwa gaba ɗaya. Ba mu ba, har su Umma ma. Kuma babban matsala, har yanzu ta kasa faɗa menene yake damunta.
To sai a taya ta da addu'a ai. Ina ganin wani lokacin za a iya gano me yake damunta, Allah ya sauƙi.
To yaya, kai me zai hana ka lallaɓa ka tambaye ta ta cikin dabaru ko za ta gaya maka? Saboda na kai ta mutumiyar ka ce.
A'a, matar gidana, yanzu abin da bata gaya Umma ba, ta ƙi gaya Abba. To ai ni ina ganin bai ma kamata kwata-kwata in tunkare ta da san ina son je.
Saboda me?
Ha? Ai ba makawa na san na je ne kawai in ɓata kaina lokaci. Dan ba zan ji duk wani abu da yake damunta, na san ba zan ji shi ba.
To shikenan tunda ka ce haka.
Ɗauko min laptop ɗina in duba wani aiki a ciki.
Mufida! Mufida!
Ki ɗauko yaya ki laptop ɗin sa ɗaki.
Da Allah, ina so idan na sa ki aiki, to ki riƙa tashi kina yi da kanki don shi zai fi kyautuwa.
Wannan gaskiya ne, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi gaba ɗaya a rikice nake, ni ban san ma lokacin da kira ta na aike ta ba, dan Allah ka yi haƙuri. Shikenan, tashi ki tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, yaya Anas. Na yi zaton za ka taimake ni daga haɗarin da rayuwata ta shiga.
Wato Mufida, wannan al'amari naki sai dai addu'a. Don ni yanzu ban ma san abin da zan ce miki ba.
Ya kamata ka sani, babu abin da zai cire min son ka a cikin zuciyata. Kuma idan har baka amince da wannan buƙata tawa ba, to ka sani zan iya rasa rayuwata.
A'udhu billahi da wannan buƙata taki. Ina so ki sani ban taɓa jin inda aka yi haka ba Mufida, kuma ba za a fara a kaina ba. Amma ba zan gaza ba wajen taimaka miki da na saba da addu'a. Allah ya baki lafiya.
Yaya Anas, wallahi ba zan taɓa iya daina sanar da kai saƙon zuciyata ba. Zan ci gaba da sanar da kai har ranar da Allah zai sa ka amince da buƙatar nan tawa.
Wato wannan abin ya bani mamaki matuƙa da gaske. Ni tun da nake ban taɓa ganin irin yadda wannan abin ya faru ba. Wannan duniya, wannan duniya. Sai dai fatan kawai Allah ya samu gama lafiya.
Wato Mujahid, a rayuwata ban taɓa karo da abin da ya gigita min rayuwa irin wannan abin ba. Haba, uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya. Wannan masifa har ina.
To ai ma abin da na gani kenan. Wato ban taɓa ganin abu ya faru irin wannan ba. Kaga dai na ga yaudara da cin amana da yawa da mata suke yi. Amma tun da ake cin amana ban taɓa ganin irin wannan ba.
Mujahid, yanzu me abin yi ne? Me mafitan mu?
To, dai abin da nake ganin zaka shine ka je ka samu matarka ka zaunar da ita, ka yi mata bayani a cikin nutsuwa, ka fahimtar da ita dukkan abubuwan da suke faruwa. To ina ganin in kai haka shine mafi sauƙi.
A'a Mujahid, har idan na yi haka ni kaina ban san ta inda zan taro abun ba. Mu dai duba wata hanyar.
Babu fa wata mafita da ta wuce wannan. Ka je ka nemi matarka ka zaunar da ita ka gaya mata dukkan abubuwan nan. Domin fa idan ta je ita da kanta ta gano waɗannan matsaloli, to wallahi baka da wata mafita. Ba za ka fita ba, kuma dukkan abin da za ka gaya mata wallahi ba za ta yadda ba. Wallahi ba za ta yadda ba.
Gaskiya ne, da ta gane da kanta gwara na ganar da ita. Gaskiya ne maganarka.
Yawwa mai gidana. Lafiya?
Asama'u. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Anas kenan, ya gida?
Lafiya lau likita.
A na kira ka ne in ji a mai jikin.
Mai jiki alhamdulillah, jiki ya sauƙi.
Da fatan dai babu wata matsala ko?
A alhamdulillah.
A kamar yadda nake ƙara gaya maka, ko kuma ce ina ƙara jaddada maka da a yi ƙoƙari, ko kuma ce ka yi ƙoƙari a ƙara kiyayewa. Duk wani abu wanda aka san zai kawo mata ɓacin rai ko tashin hankali, to a yi ƙoƙari a kawar da wannan abin, kada a bar ta ji ko kuma kada a gaya mata wannan abu. Amma duk abin da zai zama to abin farin ciki ne ko kuma abin da zai faranta mata rai ne, to shine abin da zuciyarta take buƙata, domin shine babban maganin da zai ƙara kiyaye lafiyar tata.
To a sosai kuwa, wallahi ana kiyayewa sosai, ana kiyayewa.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Na fa gode, Allah ya bar zumunci. Yawa madalla. Dr. Ayuba ne ya kira ni ne kawai don mu gaisa kuma ya ji lafiyarki. To na gaya masa lafiyarki kalau. A zahirin gaskiya da likitoci haka suke da zumunci, to da sai in ce babu wanda ya kai likita zumunci yanzu.
Ha, gaskiya ka yana da kirki sosai.
To da na shigo duk raina a ɓaci, kuma yan wayan nan da ne daidai ta sa ma na ɗan samu sauƙi. Wani labari ake bani kafin zo gida yanzu wanda gaba ɗaya duk ya ɓata min rai.
To ka ce za mu yi magana da kai.
Au, magana ba? Wato wani abu da ya hargitsa ni yanzu kafin tuwo gida aka bani labari. A ce yanzu lokaci har ya kai da wasu mata ba sa ganin girman mazajensu.
Wannan wata mace ce haka ba ta ganin girman mijinta?
A ce mace ta ɗauki miya, ki duba miya, miyar ma ta kuɓewa a cikin kwano, wai ta juye mijinta haka akan kawai magana kuɗin anko da bai bata ba.
Ikon Allah. To amma mai gida na iya haƙuri, wannan ne sa ranka ya ɓaci haka ka shigo a fusace kana fishi?
Wallahi dole raina ya ɓaci. Abin nan ya sosan rai, ya sosan rai. Ni gwamma cewa ma ne da wallahi da ba a ban labarin nan ba. A ce a zamanin nan yanzu har mata sun fara kwara mazajen su miya kuɓewa aka. Haba matar gidana, ai abin nan babban abin ɓacin rai ne.
To ni to abin da ya ban mamaki, ni ba kai aka zubawa ba, ba wannan menene to na daga hankalinka?
Ai abin ya ɗaga hankali. Ina so ki gane na harzuka. Mata kun fara juye mana miyar kuɓewa yanzu tsaya. Yanzu yau da gobe in wani lokaci ya zo in ban mu tsaya mun bi diddigi ba, wata ran ni ma juye mun zaki.
Wa ni? Allah ya kiyaye. Allah ya rufe asiri. Ai ni yanzu abin da ya ɗagan hankali fushin da kai ɗauka ne ni ce na ɓata maka ranka.
Ko da yake fake na tuna zai wuya ki zama miyan kuɓewa ba na neman nan shi.
Aha ba.
Wallahi ba ki zama miyan Ah, na tuna ni da ke ba miyan kuɓewa.
Ai da na baka da tsaji. Mufida! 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 Lafiyanki? Lafiyanki? Ki rufa kanki asiri ki daina wannan tunanin. Kada ki kuskura ki jawo kanki ciwon hawan jini. Me Abin tuna me haka? Me yake damun ki?
Wa alaikum salam.
Ha Umma.
Sannu da zuwa.
Kuma ba kina waje?
Wallahi kin ga an ɗauke wutar kuma masu kunna injin kowa ya fashe, ba kowa daga ni sai mai aiki a gida.
Haka suka ƙyale ki?
To.
A dole ki fito ki sha iska.
Wallahi shine na fito in sha iska.
Ina kwana biyu.
Lafiya kalau, ya gidan, ya mai gidan naki? Dama ko baki zo ba ina da niyyar yi miki waya. Saboda mu tattauna maganar yarinyar nan. A zahirin gaskiya matsalar Mufida ta sa ni a gaba, tana mutukar damuna. Na rasa ta yadda zan yi, na rasa takamaiman me yake damun yarinyar nan, bare mu san ta ina za mu bullo wannan matsala ta.
Gaskiya ni ma kamar kin san me yake tafi da ni. Wannan al'amari na Mufida ni ya ishe ni ne. Ya riga ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin tunani na.
Kuma ni matsalar shine ta ki ta gaya mana abin da yake damun ta. Ca nake mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ta gaya mana ga takamaimai abin da yake damun ta, baranta namu ɗau mataki, sai ta ce ba komai, kuma kina kallon ta kin san mutum ce mai matsin ba take tare da matsala. To ba mu san me za mu yi ba kuma.
Wallahi ne Umma ba yanda ban yi da ita, ba yanda ban yi da ita akan ta gaya me yake faruwa, ta ki.
Ina ganin gaskiya idan mahaifinku ya dawo ba zan gaya masa a je gurin Malam Zangina. Wannan al'amari na ta yana buƙatar addu'a. Lallai in aka yi addu'a za a samu waraka insha Allah. Abin da ya kamata a yi kenan.
Kawai shine shawara kawai wannan, a kai ta malamai kawai su mata addu'a, mata saukan Alkur'ani.
Gaskiya
shine kawai.
Alhaji, ashe haka jikin nata yi tsanani?
Wallahi haka abin ya tsananta. Kuma da farko mun ɗauka wai ko shiga aljanu ne ko mene, abin da mun kasa gane kanshi.
To, kenan ba komai. In Allah da zan sa yaro ya kawo magani wanda za ta yi amfani da su.
To masha Allah.
Idan ta abun nan ɗinsu wannan insha Allah ba wata matsala.
To nagode. Nagode mana. Nagode. To masha Allah.
Masha Allah.
To nagode.
Assalamu alaikum.
Yawa sai da nagode.
A to shikenan ba Yawa.
Nagode.
Sannu da zuwa.
Yau sannu. Na matar gida?
Ta je gida ne bata dawo ba, amma ina tunanin tana kan hanyar dawowa.
Shikenan bari in koma kawai. Idan ta dawo na dawo.
Yaya. Yaya, zan so ka bani dama in maka wani bayani.
A gaskiya yanzu ina sauri dan akwai mutumin da yake jira na. Kawai ni ina ga gwaran koma yanzu. To shikenan dai, me yake so ki ce faɗi? Faɗi kawai.
Zuciyata ta sa ni cikin gagarumin haɗari wanda bana raba ɗayan biyu shi zai sanadiyar rayuwata idan har ban samu wannan ƙudurin zuciyar tawa ba.
Mufida, ashe ba za ki taimaka wa rayuwata kuma ceto ran 'yar uwarki ta hanyar yaƙi da wannan ƙudurin da yake zuciyarki ba? A gaskiya na yi zaton akwai ƙauna mai inganci tsakaninki da 'yar uwarki. Sai gashi na samu amsa ta hanyar wannan ƙudurin naki da kika zo da shi. Ni mijin yayarki ne. Da Allah bari miki tambaya. A duk faɗin duniya kin taɓa sanin wani mutum ɗaya da yana auren ya kuma ya zo auri ƙanwata, kuma yayan nan suna tare ba mutuwa ta? Kin taɓa samun wani wanda ya aikata wannan abu? To kada ki manta mun musulmai ne. Ki gaggawar yaƙi da wannan ƙuduri naki. Kada ki jefa kanki a cikin masu halatta haram.
Ki watsi da dukkan wannan ƙuduri naki, don babu komai a cikinsa illa sharrin shaiɗan.
A gaskiya ka ankarar da ni wannan ƙudurin nawa. Yau da a ce wannan ƙudurin nawa yin kaina ne, da ba zan ƙara kusantar ka da shi ba. Kash, sai dai ba yin kaina ba ne ba. Ba na raba ɗayan biyun, rasa shi zai iya sa in rasa rayuwata har abada.
A'udhu billahi. A'udhu billahi da wannan musiba da take bibiya ta a rayuwa. To kin ga, tunda na fahimci nasiha ba za ta yi aiki a tare da ke ba, ni na sayar da zan take. Wallahi ko kina so ko ba kiya so, sai kin fita daga sabgata. Dan me? Dan me zaki dame ni? Eh? Ki hana zuciyata sakewa. Ki hana ni sakat, ki hana ni in ji da abin da yake damuna. Wallahi ba zan yadda ba. Dole ko kina so ko ba kiya so, sai kin fita daga sabgata. Wannan ai musiba ce. Da me zan ji ne a rayuwa ne?
Anti, babu wani abu da zai iya samun gurbi a cikina a yanzu. Don haka ki yi haƙuri. Ba zan iya cin komai ba.
Gaskiya ba zan iya barin ki cikin wannan halin ba. Ta yaya kike zaton zaki ci gaba da rayuwa ba tare da cin abinci ba?
Kamar yadda abinci baya gabana, haka rayuwata ba ta gabana. Ni kawai ku yi haƙuri, don tawa ta zo ƙarshe.
Haba 'yar uwata, Ubangiji da kansa yayi magana a cikin Suratul Baqara, aya ta 157. Yana cewa duk wani mumini in ya tsinci kansa a cikin masifa, to ya dinga yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ke yanzu kin samu dama, ga aya Allah ya saukar mana da shi, me yake damun rayuwarki? Me ya rage miki? Ai sai ki ta yawan yin sa.
Zan so ku yi min uzuri a wannan hali da nake ciki. Anti, mu babar maganan nan kawai, don ba zan iya cin komai ba.
Lafiya?
Lafiyan kenan.
Kin shigo cikin wani yanayi. Me yake faruwa ne?
Wallahi matsalar Mufida ne. Kullum ƙara ci gaba yake. Na rasa yadda zan yi.
To dai kin ga, me zai hana Mufida ta koma gida ne? Kusa da Umma. Ina ganin Umma za ta fi ki gano abin da yake damunta.
Duk dai ba wannan shine matsalan ba. Dan Allah dan Annabi, tana falo. Ta ki cin abinci, ta sa abinci a gabanta. Dan Allah abin da nake so da kai, ka tashi ka je ka mata magana. Wataƙila kana mata magana sai ta ci abincin nan.
A'a, gaskiya ba zan je ba. Ki duba irin shakuwar da kuka yi da Mufida. Idan har ke baki gaya mata ta ji ba, to ba na jin za ta ji nawa. Kuma idan na je ne mata magana ba ta ji ba, a zahirin gaskiya ba zan ji daɗi ba. Kin ga kuwa maganin kar a yi, to kada a soma kawai.
Ba za ka fahimci me nake nufi ba. Ai to idan ni bata ji na ba, wataƙila kai za ta ji naka ko don kunya. Dan Allah ka je ka mata magana. Na san in kana mata magana Allah da za ta ci abincin nan.
Wallahi ba zan je ba.